'Yan jarida da kuma provost da proprietors da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da dai farko ina mai ba ku haƙuri gaskiya, saboda ƙa'ida an ce wannan meeting ɗin tun ƙarfe 12 za a fara shi. Amma dai saboda wasu dalilai ya sa sai yanzu aka fara. To da Allah muna dai masu ba da haƙuri akan wannan abu. Da fatan dukkan mu dai za a yi haƙuri ko ba ka ba. To abin da dai na farko zan fara yi shi ne maku barka da zuwa, kuma alamu ne na cewa duka zukatan mu ɗaya da mu da ku, da shi ne a gyara wannan harka a jihar Katsina. Kuma Allah ya sani duka mu kusan nan za a ce 90% malaman lafiya, kuma mun san me lafiya take ciki, me kuma lafiya take ciki. Kuma dukan mu nan ba wanda bai da ɗan ɗa, kuma a ɗan ɗan nan duka dai abubuwan da muke na rayuwa muna yi ne don mu ga future ta kyau, aƙalla ya amfani al'umma ya kuma amfani iyayen shi misali. So kun ga a irin wannan sana'a tamu ko kuma ta wannan ɓangare abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Tunda lafiya, idan an ce lafiya, so ita rayuwa ta danganta baki ɗaya misali. So tsakani da Allah gwamnati tana godiya ƙwarai da gaske na yanayin haɗin kai da kuka ba da, especially during wannan lokaci mai yanayi mara kyau misali. Allah ya sani tun daga lokacin kuma kuma kun sani ba mu zauna ba. Dalilin mu shine don mu tabbatar da wannan aiki kuma mu kawo tsarin da zai taimaki jihar Katsina da al'ummata. Wannan matsaloli da muke samu a jihar Katsina ya zamanto ya zama tarihi, kusan za a iya cewa wannan sana'a taku ta inganta. So muna fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai kuma na ganin cewa wannan al'amari ya tsaftatu, wanda daga ƙarshe ku amfanin ku, saboda da daɗi a ce sana'a ka ta inganta kuma ta tsaftata. Yau yaran nan da kuke yayewa, a ce misali aƙalla karan kanka a matsayin na proprietor ko kuma provost kana jin daɗi ka ga yaron da ka yaye shi zai taɓa ka a lokacin da ba ka lafiya. So muna son jihar Katsina ta zama haka. Kuma dukkan mu mu sani wallahi wannan abun muna yi ne domin a gyara, ba don wani abu ba. Kuma muna yi ne don taimakon al'ummar mu da kuma mu ga irin matsalolin da suke faruwa insha Allah sun zama tarihi a jihar Katsina. Kuma wannan kwamiti kamar yadda kuka sani zai ci gaba da yin ayyukan shi bisa adalci da riƙon amana, kuma da ba tare da ainihin wata sanayya ba ko kuma wani abin da bai dace ba. Insha Allah za mu ci gaba da maintaining ɗin wannan abu. Kuma alhamdulillah ku kanku ɗan zagayen da aka yi da abubuwan da ya wakana kun fara tabbatar da wannan abu. Shi yasa za a ga aƙalla kusan kowa hankalin shi ya kwanta akan wasu abubuwa misali. So muna fata wannan al'amari za a ƙara duba shi da idon basira, kuma mu sa shi a ma'auni na daban-daban na addini da kishin al'umma da kishin jiha da kuma kishin ita kanta wannan sana'a misali. Saboda in ta gyaru daga ƙarshe ku ne za ku fi kowa jin daɗi misali. Mu dai lokaci gare mu, kuma idan aka yi wannan abu insha Allah kowa zai ji daɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani wannan kwamiti ya gabatar da aikin shi, wanda daga lokacin da aka sanar da tsarar da wannan makarantu ba mu zauna ba gaskiya har yau don mu tabbatar da abubuwa sun tai daidai, yaran nan sun samu makoma mai kyau, sannan ku kanku kun dawo daga aikin ku misali. So akwai tsari da muka bi ƙwaya uku. Na dai farko, lokacin verification committee akwai makarantu 29 waɗanda su sun halarci wannan verification committee. Daga cikin waɗannan 29 akwai ainihin ƙwaya, mun raba su gida uku. Akwai makarantar da already ita tana da accreditation, ko da course ɗaya ne So za mu sa ta a category wanda za mu ci. So akwai kuma makarantun da su ba ma su da accreditation da kowane course, su ma suna da category ɗinsu. So wannan kenan. So su ne waɗanda muka je, ina ga ƙwaya 22, su ne waɗanda muka zagaya a nan jihar Katsina. Su waɗannan suna da accreditation, amma abin da ke faruwa ba wane yana da accreditation ba. Za ka ga wani da yawa suna da accreditation, to amma abin da ya gaza malamai da kayan aiki da sauran abubuwa duka ba ka da su. So kuma jihar Katsina ba za ta dubi wannan ba gaskiya. Dole ya zamanto aƙalla ana yaye ingantattun ɗalibai waɗanda in sun fito za su amfani al'umma, kuma al'umma za ta amfanar da su. So tsakani da Allah mun duba wannan, farko dai accreditation yana cikin criteria da muka samu. Ita ce ma za mu fara duban makarantar kamar cewa in za mu je ko ba za mu je ba. Dalilin shi ne in ma baka da accreditation a makarantar ka, ai in ka yaya yaro mun san inda zai je. Tunda daga dai ƙarshe ba inda za ka kai shi ya zana national exam. So kaga wannan ba ma magana ka tukuna ake ba. So alhamdulillah mun zagaya wa waɗannan makarantu waɗanda suke da accreditation. To su ma kansu waɗanda suke da accreditation mun raba su gida biyu. Akwai ainihin waɗanda za ka ga phase one ne, waɗanda su da eligible makarantu ne waɗanda already kusan sun cika duk ƙa'idojin da ake buƙata. Su ne ƙwaya takwas a jihar Katsina yanzu. Waɗannan su ma akwai ɗan observations da muka rubuta musu, wanda mun ba da lokaci, kwamiti san kwamiti zai ƙara zagayawa ya ga in sun tabbatar da shi. Wannan muna yi ne don mu tabbatar da nagartar wannan al'amari. Sannan akwai category na biyu, su suna da accreditation, suna da wasu abubuwa misali. So amma za ka ga basic abubuwan da ya kamata a ce ɗalibi ya koya ko an sama a makaranta babu. To su waɗannan za mu tsayar da su su ci gaba da zama a rufe har sai lokacin da wannan observation suka cika shi. Kuma abu ne wanda in gobe ma ka cika ƙa'idojin za ka ƙara dawowa ministry, kuma insha Allah ko da yaushe a shirye muke mu ci. So sannan akwai category na uku a kan maganar non eligibility. To su waɗannan su ne ba ma mu je ba gaskiya. Dalili shi ne suna da matsaloli na wanda ya shafi accreditation. Za a ga makarantun ba masu da accreditation. To su waɗannan ba mu je ba, akwai tsari da muka yi musu na ministry. Za su zo, za mu ba su ainihin abin da ake so su tanadar daga abin da ya shafi accreditation da abin da ya shafi abubuwa na koyarwa. So da sai mu fara su je su yi su kira mu mu zo, mu ba za mu kai ba gaskiya. Wannan al'amari insha Allah anytime duk wanda ya shirya a shirye yake, a shirye muke don mu zo mu tabbatar da wannan al'amari. Sannan magana ta ta ƙarshe shine akwai takardu da za mu raba. Waɗannan takardu kowace makaranta mun yi mata independent report ɗinta. Wannan report ɗin shi ne wanda za mu baka na gyare-gyaren da za ka yi da abubuwan da ake buƙata ka yi. Kuma wannan abu ina mai tabbatar muku mun yi linking da duk wani professional body na ƙasar nan baki ɗaya. Kuma yanzu haka ɗin nan commendations letters da muka karɓa is almost wajen professional bakwai ko takwas sun kawo, suna goyon bayan wannan abu, kuma suna mai girma gwamnan godiya da mu baki ɗaya. So kun ga wannan al'amari abu ne na ayaba misali. Sannan 'yan wasu jihohi, last time mun je Kaduna, mun je Kano, amma yau Kaduna ta aiko man da letter cewa suna so su zo Katsina su ga yadda muka yi. Wanda da mu muka je wajen su mu ga ya suke. To yau jihar Katsina mun zama to mu ne za a muka ga yadda za mu. So duk irin waɗannan abubuwan nasarori ne sun faru tare da haɗin kanku. Tunda inda ba ku ba da haɗin kai ba, an dingi yan rigingimu kenan. Mu dai ɓangaren gwamnati ko kuma ɓangare ne waɗanda kuke augmenting ɗin effort na gwamnati, kuma mun yi identify ɗin ku akan. So muna so a inganta wannan hidimai ya zama to insha Allah Jihar Katsina ta tsira da irin waɗannan abu. Wallahi wannan abu ne wanda ba wanda bai da irin labarai ko tarihi na rashin jin daɗi na irin yawaitar waɗannan makarantu. Kuma ku kanku ba daɗi ba ne ka je ka kashe miliyoyin ɗauri, wani ya koma gefe ya je ya samu ɗaki uku ko huɗu ya kashe duka bai yi abin da ya kai miliyan 5 ba, wani kuma uku bai kashe ba, amma ya riƙa enjoy ɗin privilege daidai da wanda ya kashe miliyoyin ɗaruri. So ko a nan babu adalci a wannan hidimar. So muna so dan Allah ku ƙara fahimtar mu, wannan al'amari wallahi gyara muke so a yi, kuma ba mu da kowa a zuciya. Fatan mu da yau jihar Katsina da mu da ku mu sauke nauyin da yake ya rataya a kanmu. So shi yasa kuka ga muna yin wannan abu, Allah ya sani, da jin tsoron Allah da komi, don muna tunanin gobe mu misali. So muna muku godiya, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana jagora. Insha Allah muna nan tun da jami'an tsaro na nan misali. Mu ma su ba za mu zauna ba. Insha Allah za mu tabbatar da an ci gaba da rufe waɗanda ba su cika ƙa'idoji ba. Waɗanda kuma suka cika ƙa'idoji za mu ba jami'an tsaro sunayensu, kuma haka za mu ci gaba da yi. Waɗanda suka zama eligible, kamar yanzu wannan set ɗin na ƙwaya takwas, za mu rarraba ma jami'an tsaro da sauran other media misali. Sannan idan wasu waɗanda aka ce su gyara su ma suka gama, so the same procedure za mu yi, abin zai zama ongoing, zai zama continuous process ne misali. So har sai lokacin da muka tace waɗannan makarantu kuma muka ga ingancin su ya yi daidai da yadda yara za su samu kuma al'umma za ta tsira da yanayin yadda matsalolin da ake faruwa. So ina mana fatan alheri, kuma Allah ya mana jagora ƙwarai da gaske. So yanzu kamar yadda na gaya muku, ainihin akwai category uku. Na dai farko akwai makarantu takwas, kamar yadda na gaya muku, su ne yanzu za mu buɗe wannan a yanzu kenan misali. Sannan akwai kuma ƙwaya bakwai waɗanda su gyararraki ne za su yi, wanda za mu rubuta musu officially gobe insha Allah, wanda za su je su duba. Idan lokacin da suka yi suka gyara, so insha Allah za mu ƙara zuwa kuma mu duba. Idan mun duba sun cika wannan abin nan ɗin, so su ma kamar yadda aka yi za mu buɗe insha Allah. So haka za a yi, amma waɗanda waɗancan ɗin, duk wanda is ready ya zo ministry ya fuskanci verification committee, mu mu je mu duba. Insha Allah abin zai zama an ci gaba insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, akwai makarantu takwas kamar yadda na gaya muku. Na dai farko akwai SM College of Nursing Sciences. Ita za ta buɗe ta insha Allah yau, kuma duka observations ɗin da muka yi na wanda za su ɗan gyara based on maganar documentation ne da sauransu na staff, shi ma wannan za a yi rubuta musu officially. So sai na biyu akwai Bawo College of Nursing Sciences, su ma za su ci gaba. Sannan na uku akwai Cherish College of Nursing Sciences. Sai na huɗu akwai Northwest College of Nursing Sciences. Sai na biyar akwai Muslim Community College of Health Sciences and Technology Funtua. Sai ta shida akwai Cherish College of Health Science and Technology. Sai ta bakwai akwai Kudan School of Health Technology Katsina. Sai ta takwas akwai Covenant School of Health Technology. So waɗannan su ne ƙwaya takwas waɗanda insha Allah za a buɗe a yau. Kuma su ma akwai 'yan observations waɗanda za mu rubuta musu officially, sannan za su dawo ministry su yi processing na no objection da za mu musu. Sannan sai akwai makaranta bakwai waɗanda su waɗannan bakwai suna da accreditation, suna da abubuwansu. So amma akwai abubuwa da yawa da suke lacking wanda student zai iya koya abubuwa ciki. So na dai farko su za su ci gaba da zama a rufe, amma za mu rubuta observations wanda za su gyara. Idan suka gyara, anytime they are ready. So insha Allah su dawo ministry, za kuma mu ƙara zuwa mu yi reassessing, a yi verifying, sannan kuma a duba insha Allah in sun cancanta za a buɗe. Na dai farko akwai Alliance College of Public and Environment Health.
Sai kuma na biyu akwai Global College of Health Science and Technology. Sai ta uku akwai Jal College of Health Technology and Environmental Sciences. Sai ta huɗu akwai Kebron College of Health Science and Technology. Sai ta biyar akwai Barda College of Health Science and Technology. Sai ta shida akwai Funtuwa Community College of Health Science and Technology. Sai ta bakwai akwai College of Health Science and Environmental Sciences. To wannan su ne suke a ɓangaren gyara. Akwai observations da za mu rubuta musu waɗanda muka yi finding, wanda dole ne kamar prerequisite ne, kamar abubuwa ne waɗanda suke dole sai inda su ɗalibi zai ma san ina lafiya take ciki. So alhamdulillah za mu rubuta musu waɗannan pending they will go back. Idan suka koma za su duba su gyara, sannan za su ƙara dawowa nan ministry insha Allah, sai mu ƙara zuwa mu yi inspecting, a yi verifying insha Allah, in sun san cancanta za a ƙara buɗewa. To sai kuma akwai non eligibility waɗanda su phase 2 ne. Waɗannan su akwai waɗanda already za ka ga ba su da accreditation, kuma yawancinsu ba mu je su ba gaskiya, wasu kuma mun ma je. To amma me a abubuwan da muka tadda gaskiya abu ne wanda kusan sai sun dawo an koma daga baya gaskiya. Za su dawo na dai farko za mu ba su irin abubuwan da ake so a yi, sannan za su koma su cika waɗannan ƙa'idoji. Su ma in sun cika, to sannan za mu ƙara zuwa mu duba, in sun cancanta su ma za a buɗe insha Allah. So na farko akwai Health Career Academy School of Health Technology Jibiya, akwai Subab College of Health Science and Technology Jibiya, akwai Katsina College of Health Technology Limited, akwai Rabe Abdullahi College of Health Science and Technology, akwai Al-Azhar School of Health Science and Technology Funtuwa, akwai Umar bin Khattab College of Health Science and Technology, akwai MS Abubakar College of Health Science and Technology, akwai Halima Adamu School of Health Technology, akwai Empirical School of Health Technology, Health Science and Technology. Sai Kingdom College of Health Science and Technology Daura, sai Umar Faruk Bilingual College of Nursing Sciences Daura, akwai Katman School of Health Technology Daura, akwai Alkalam University Katsina Consultancy Services, akwai Kingdom College of Health Science and Technology. Su waɗannan su ne akan non-eligible phase 2, waɗanda su kusan matsalolinsu sun abana akalla ba su da, akwai abubuwan da sun yi lacking sosai, kuma su kansu in they are ready, so za su zo ministry idan da wasu abubuwa da za su ƙara tendering, still su zo a wannan kwamiti domin su yi tendering, kuma za mu duba insha Allah za mu ji. Sannan sai na last waɗanda kuma su ba ma su zo ba. To su waɗanda ba su zo ba da sabbin makarantu, su kuma za su dawo ne baya a fresh. Za su zo ministry domin mu ba su irin ƙa'idojin da ya kamata su yi da abubuwan da ya kamata su yi, so da sai su zo can su ainihin ci gaba da shi. So da ƙarshe ina mana fatan alheri, kuma Allah ya sa wannan al'amari ya zama alheri ga jihar Katsina baki ɗaya. Sannan ina muku fatan alheri ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan ina mai tabbatar muku wallahi a shirye muke don ba ku haɗin kai, kuma haɗin kan da zai kawo ci gaban al'umma da kuma maganin wannan matsalar da take a jihar Katsina.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.